Assalamu alaikum wa rahmatullah DEX traders. Da zuwa nake tambaya na a comment section, nake ce min wai menene bambancin tsakanin new pairs da kuma migrated, a me yake da suna, da kuma graduated da kuma migrated. So yana tambaya ne akan shin zai iya trading new pairs ko kuma zai iya trading graduated coin ko undergraduate ko kuma zai iya trading migrated. Inda ya ga na yi bidiyo da akai, ga su nan. Kun ga new pairs nan, maybe za ku ga gashi ne in seconds ana creating ɗinsu. Kun gani, 0 seconds. Yanzu za ku ga an ƙara create. Haka ake creating ɗinsu every single seconds, sai an creating ɗin coins every single seconds in dai a marketing akwai volume sosai, especially Solana blockchain. And shi bambancin new pairs, new pairs da aka ce new pairs ana nufin sabon coins kenan, wanda yanzu yanzu nan, kamar yadda kuka wannan, in seconds, 0 seconds da creating ɗinsa, ko minti ɗaya bai a duniya da creating ba. So wannan shi kuma soon ɗin na wannan shine like undergraduated. Gashi ne, maybe za ku ga an sa soon daga nan wurin. Wannan kuma new pairs, sabo kenan. Wannan kuma soon undergraduated. Akwai already da aka creating ɗin coins, daman yana buƙatar ya ɗan ɗauka wasu lokaci kafin ya kai mataki 100% a ga graduating. Me ke sa coins yayi graduating? Abin da ke sa coins yayi graduating shine idan ya ɗan samu wani percentage, mutane suna siyan shi, like yana da active volume, kuma like coins like is stable coins, like mutane suna ta siya dai. Ko scam token yana graduating. Kar mutum ya ce wai dan ya coins ya graduating hakan na mishi coins na da kyau. Abin da ake nufi, idan kaga coins yana yi graduating, hakan na nuna cewa an siya coins din da yawa, like coins din ya samu active volume, like kuma yana da kyau daga first testing da aka mai, lokacin da aka creating ɗinsa har zuwa lokacin da aka fara siyan shi. Wani ma za ka coins din da an creating ɗinsa within one minute ya samu abin da ake buƙata har ya yi graduating. Wani kuma za ka ga sai an yi kusan one hour. Wani ya danganta. Idan dai coins din mai kyau ne, yawanci coins masu kyau dai ba sa ma wuce one minute da ga sun gama, an already sun graduating, ba sa wuce one minute. So ko da dai mari ko da yake da suna, ba wai na ce wai dole sai coins ya yi one minute tukun yake graduating ba, ko kuma ba wai na ce dole sai coins ya yi in ya fi one minute hakan na nufin mara kyau ne ko me. A'a, abin da nake nufi shine coins yawanci masu kyau dai ba sa wuce one minute ga sun graduating yawanci. So akwai new pairs, akwai soon, akwai migrated. Idan coins din aka yi testing ɗinsa already, aka samu abin da ake buƙata a coins din, misali ya kai 100% ya cika, bayan ya cika 100% ya samu active volume, sai ya graduating daga wannan, daga fund fund. So bayan ya yi graduating, to sai ya zama migrated coins. Already coins din is stable, mutane za su fara siyan shi, like kuma zai zama active sosai. Saboda shi under graduating yawanci ba zai zama active coins ba, like sai ya zama migrated zai zama full active. Lokacin ne ma wasu zaga da yawa, wasu zaga wasu developers ba sa daura ma coins irin kamar Twitter handles, profile da dai sauran. Saboda naga akwai a cikin ku akwai wayan da DEX traders da zaka ga mutum wai idan yana trading wayan coins bai da profile baya siya. So actually in dai coins na da kyau, yawanci zaka ga ba sa ma daura mashi profile sai ya dan kai wasu mintuna. Bayan ya yi graduating ya gama, sai ka ga lokacin ne suke ma daura mashi profile. Me yake nufi da profile? Ana nufin kamar irin description, Twitter handle da sauran handles ɗinsu. Su sha shi yasa za ku ga wasu coins ɗin, especially sabbi, za ku ga wani coins ɗin ka shige shi amma za ka ga bai da wannan profile ɗin. Za ga sai yan wasu mintuna, a wurin 2 minutes da creating ko 3 minutes, sai ga sun ɗaura mishi profile. So wannan shine gaskiya bambancin new pairs da soon da migrated. Duka kuma dan uwa zaka iya trading a ciki, duka zaka iya trading ɗinsu, amma new pairs suna da hatsari sosai. You have to be very careful because sabon coins baka tantance shi ba, baka san wa yake da shi ba, baka understanding yana da good narrative ba da dai sauransu. Like in dai baka iya bincike sosai ba cikin sauri da hikima, ba lallai ka gane yanayin token din ba. Gaskiya zaka iya samun matsala. Amma su ma wannan undergraduate ɗin nan ana yawan samun alkhairi da su, soon ɗin nan. So shi ma migrated a wuri ne wanda zaka iya duba coins har ma ka gama duba dubanka ka zo ka siya. Amma new pairs, kun ga in seconds, within seconds za ga coins ya pumping, ya tafi matakin da ake so. Maybe kafin ma ka siya, maybe har ya sauko ko kuma har ya tafi matakin da ya wuce ka siya da sauransu. So duk haka na faruwa. Allah ya sa mu dace. Kada ku mance, click the link in my bio domin join Telegram group ɗinmu. Wassalamu alaikum, mu haɗa next video.